Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, yau ma a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne maka barka da zuwa.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Muzammil, assalamu alaikum.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, mu ne ma barka da zuwa.
To salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare.
Haka zalika masu sauraron mu, za ku iya sauraron shirin ɗaurin ɓoye a YouTube channel ɗinmu na Dala FM Kano ko kuma a Facebook Dala FM Kano. Haka kuma kuna iya bibiyar mu a Telegram Dala FM Kano shi ma, kuma domin ganin shirye-shirye da kuma labaran mu duka za ku iya bin waɗannan ɓangarori. Sannan za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafin mu na internet www.dalafmkano.com a duk inda kuke a faɗin duniya. Yanzu ma za ku iya kama domin ji insha Allah. To alhamdulillah, honorable, ya hanya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na ga mutumin ya zo sai kyalli yake. Sai ka ce mai sabuwar amarya.
A to muna dai ƙoƙarin mu mushi, in Allah so ya nufa kuma ka san guda biyu za mu mushi.
A ni na so a yi shela ashirin na a samu wata 'yar kishin ƙasa. Duk wata take ta kishin ƙasa, ta san 'yar kishin ƙasa ce, to ga Comrade Bello Basi Fagge.
Gaskiya ne, kuma na faɗa maka gida biyu za mu mushi maganin gobara.
To alhamdulillah, honorable.
Allah.
Ka san kundin tsarin ɗaurin ɓoye ya hana tonan siriri in dai a cikin ɗaurin ɓoye ne.
To a shiru kenan.
A to ya rage naka.
Mu dai mun ba da tigiya.
Ina zuwa, ka san na san inda zan kai ƙararka.
Ina za ka kai kara?
Ba a hankali. Ina ga maka.
Ga za a yi mun barazana zo.
Za a maka psychological warfare.
Eh, gaskiya ne. To ina nan daram, ka san shi shirin ɗaurin ɓoye.
Wannan anya ba ma defamation ba ne wannan magana ta.
To in barista ya zo sai kai bayani.
Yawwa.
Eh, amma dai ka san ni Ka san ni na barista ne ai.
Defamation of character.
Wannan ba defamation aka yi maka ba, ko ba gane ba.
Promoter of character.
Promotion of character ne, kuma wannan sunnan ma ake sallallahu alaihi wasallam ake so a raya.
Kuma ni na taba ganin ana bin ka da alheri kana gudu.
Ƙari kake son aiko ne, in kuma so kake to shikenan dai mu ci gaba da ɗaura. Ci gaba da ɗaura.
Allah ya kawo dakta ba na san akwai yana da abin faɗa a wannan gaba.
A dakta ba zai mara muku baya ba.
A.
Ai ni dan ajin dakta ne.
To shikenan, amma dai an sami ƴar kishin ƙasa da Allah wacce take jin ɗaurin ɓoye kishi ya shige ta.
Na yi watsi da wannan magana.
Honorable, Allah ya kyauta, mu fara da kallon abubuwan da suka shafi ƙasa.
Na'am.
A cikin makon nan wani abu alheri ya samu Najeriya. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi namijin ƙoƙari ƙarƙashin jagorancin shi kansa shugaba Muhammadu Buhari a daidai lokacin da gwamnatin sa take ƙoƙarin yin sallama da 'yan Najeriya. Ya zo nan arewa da ake ta kukan ba a yi musu aiki ba, ashe akwai tanadin da yawa 'yan arewa. Akwai guri mai suna Kolmani a tsakanin Bauchi da Gombe.
Da Gombe haka yake.
To an zo an buɗe guri da a fara haƙan man fetur. Honorable, shikenan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ce kasan da ake ta yi ba a yi ba ba a yi ba. Yau dai alhamdulillah arewa ta samu mai. Me aka hango a wannan abu da aka buɗe?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. In wannan abu Ubangiji Allah ya tabbatar da shi, ai mun fi kowa farin ciki Muzammil. Kuma ka san shi Allah subhanahu wataala ba inda baya aje arzikinsa, a yadda ya so haka yake dukkan al'amuransa. Daman a shi samo wannan mai misali ai tuntuni ka gane siyasa ce da misali a ruwan ɗin ƙanina kamar kutun gwila da sauransu duk ya hana waɗannan abubuwan. To abin da ya faru na farko, dole ka tsaya kai waiwai adan tafiya.
Na.
Ka yabi mutane biyu, ko kana so ko baka so, dukkan su kuma Allah ya ɗauki ransu, sai dai kai musu addu'a Allah ya jaddada rahama kabarin su. Na farko shine Allah ji kan rai Janar Sani Abacha.
To.
Eh, ai shi ya ba da abin da ake cewa executive ko presidential order, ya ba NNPC, ya ce ku je wannan wuri, ko ana ha maza ko ana ha mata, ku tabbatar an samo man nan.
Wai dama aikin ba ne yanzu ba ne?
Shine nake faɗa maka, ina ɗauko maka tarihin ƙwarai da gaske lokacin Abacha. Kana ji na ko?
Na.
Sannan Olusegun Obasanjo shi kuma ya ana rantsar da shi, shi kuma ya ba da presidential order, duk abin da za ku yi ko ka tattara ina ku ina ku bar wannan hakan man. Saboda haka aka samu Allah ya ji karai ya fito daga Bauchi, ka gane ko? Kuma dan Bauchi ne, shine Maikanti Baru. Saboda haka Marigayi ƙwarai da gaske, shi Shine ai ya initiating wannan abu na dawo da hakan mai a wannan wuri.
Marigayi. Ya yi ƙoƙari shi ma.
Ina faɗa maka, kuma ka san da babu kimiyya da fasaha, yanzu haƙo mai, ka gane, technology kullum ina faɗa maka kimiyya da fasaha yayi nisa, ana using abu kusan guda uku ko huɗu. Na farko ana using abin da ake cewa satellite images, ka gane, tauraron dan adam. Na biyun su kuma akwai abin da shi ma technology din ya zama abin da ake cewa 3D ne, ka gane, 3D ne yanzu zaka ta gefe da gefe da tsakiya. Da ko haƙa kake, drilling kake, one center point kake, yanzu kuma tuka kake wannan. Sannan kuma akwai wato abin da ake cewa da aerial survey, wannan technologies dai kala kala. To shi yasa misali ya sauƙaƙa, ka gane, wannan haƙan man da ake yi. Kar ka manta kullum ina baka example.
Da Niger misali, ai su da haƙo man da yin matatan man shekara 2 akai, wanda ka san ita ma ta ɗauki shekara nawa wannan tana ta ja mata rai, tana ta ja mata ƙafa ba Faransa.
Wace ƙasa? To, ta ƙi mata.
Eh, ta kiti, sai China su ne suka zo suka yi misali. Kuma ka san mu Najeriya, kamar arewacin ƙasar nan, muna da basin.
Menene basin?
Basin wato akwai muna ce mishi sedimentary rock.
To ai ka ƙara shigawa.
Eh, na zo maka geography ne. Sedimentary rock, anan ake samun wannan formation.
Wani nau'i ne na dutse.
Yau na yanayin ƙasa.
Eh,
anan ake samun gurɓataccen mai ko crude oil ɗin. Saboda haka wannan basin din muna da shi, dama shi ya taso tun daga Libya, ya keto Chadi, ya keto wannan ya keto Najeriya.
Ya shigo wannan Mahaɗar ya shigo Najeriya.
Yawa, shine ya faɗa cikin teku.
Tun daga can Libya duk mai ne a ƙasa?
Duka haka Allah ya shimfiɗo shi, sa a Chadi take da shi. Shi sa aka kawo mana yaƙi, ko ba gane ba, ai da gangan aka kirkire shi a nan wurin saboda kar ai tafin wannan abin nan, wannan man da natural gas da muke da shi. To shi kuma misali Maikanti Baru yayi wannan tsayawar daka din, aka kawo wannan kamfanin, aka yi haɗin gwiwa tsakanin NNPC da NNDC, wanda ka san mun yi program akan ta a nan ɗaurin ɓoye da ni da doctor, da kuma shi wannan kamfani mai zaman kansa. So misali abin da nake cewa bugu da ƙari shine abin da 'yan Najeriya suka so su gani. Ka san wannan kurtun da kake gani, da kake ganin hotunansa da ake ta ɗauko a jarida da social media, ana ce mashi Christmas tree ne. Shi wannan kurtun yana fitar da abu guda uku, ka gane, ko abu guda huɗu, ko ne za ga yana da bakuna. Na farko akwai wanda yake fitar da ruwa ko taɓo, akwai wanda yake fitar da crude oil ɗin, akwai kuma wanda yake fitar da gas.
Haka ne.
Saboda haka to kuma na biyun su, duk da haka mutane na idan ɗan arewa su kasa gamsuwa, duniya ta gamsu, ko da baka yi shi an buɗe rijiyar man ba, an ga wannan man yana tsiri, to ya kamata a ce an nuna shugaban ƙasa a cikin bidiyo, an nuna kuma 'yan Najeriya lokacin da aka striking, abin da ake ce strike.
Tun da aka huda.
Yawa, lokacin da aka huda.
Wato da shugaban ƙasa zo a gabansa an huda.
A'a, misali ai ba a huda ba. Ai na farko ai shugaban ƙasa, karka tuna, ai shi ya zo ya commissioning.
Ya ƙaddamar.
Ya ƙaddamar da neman man. Kuma yanzu shi ya zo misali aka ƙara gayyata.
Ya buɗe fara aikin.
Yau ya fara aikin. Saboda kaga misali rijiyar mai da aka fara samu ta farko a arewacin ƙasar nan ba a Bauchi da Gombe take ba, shine na Kogi.
Jihar Kogi.
Wanda wata nan da ya wuce sun karɓi wannan ƙasar nasu na derivation fund.
Kaso 13 cikin kuɗin da aka samu a gurin.
Yawwa, ka gane? Sannan su kuma akwai refinery mai zaman kansa Orient, shi kuma yana Anambra boda ne, shi kuma nan yanzu ake tura man ake tace shi.
An fara tace mai a Najeriya?
A Orient ɗin ana ta refinery ɗin nan, shi zai amfani da wannan Wannan rijiyar man.
matatar.
Ko ba gane ba, wanda take Kogi. To saboda haka abin da dai nake so in faɗa maka, na farko in Allah ya tabbatar da wannan, na farko ita Gombe da Bauchi za su samu wannan kashi 13 ɗin.
Su biyu za a haɗa ba su?
Su biyu za a haɗa ba su, ai yana boda ne. Kuma koma menene ya kamata, na farko ina faɗa maka darasi ne ga mu mutanen arewa. In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka gane, kai ka shafa naka ruwa, sai ka ɗauki darussa akan darussan Niger Delta, me yake wakana a wannan wuraren. Na farko duk abin da Bauchi za su samu misali da Gombe, to ya kamata su gina arzikin su, su gina al'umma su, na farko kenan. Na biyun su, su kula da gurɓatar yanayi. Na ukun su, ya zama da duk aikin yi da za a samu ya zama da ɗan wannan wurin Ya za a ɗauka, shine maganar local content, akwai doka ta wannan daman.
za a ɗauka.
To ya kamata su tsaya tsayin daka, duk da ni na faɗa maka daman Gombe da Bauchi in ka duba suna son junan, suna da kishi, kuma suna da yan boko, misali nake faɗa maka. Sannan daga ƙarshe ita kuma NNDC, ka gane, ita kuma nata ta kasan ta haɓaka jihohin arewa baki ɗayan su.
Wace ce NNDC?
New Nigerian Development Company. Kamfani ne wanda jihohi 19 arewa, ko ba gane ba, suka mallake shi. Kuma ka san shekara 23 daga 1999 zuwa yau, shekara 23 kenan ko? To kamfanin gwamnonin arewa ba ƙaramin rikon sa kai na kashi suka yi wa kamfanin ba. Idan na faɗa maka yana buƙatar abin da ake cewa recapitalization ma, a ƙara Yawwa, jari da sauransu.
Sa masa kuɗi.
In ka duba wannan kamfanin ya taimaki tattalin arzikin arewa ba ƙarami ba. Wannan ne ya kafa shi, wannan ne asasa shi, Allah ji kare Ahmadu Bello. Saboda haka masana'antunmu da 'yan kasuwanmu sun amfana ba ƙaramin amfana ba. To kaga yanzu misali wannan ita NNDC ɗin nata kasan kaga za ta yi ƙoƙari, musamman in aka samu GMD jajirtacce da kuma jagora, ko ba gane mana, arewacin ƙasar misali. Yanzu abin da arewa take nema jagora ne, wanda na faɗa maka wannan arzikin Allah ya tabbatar da shi, misali a zo a ga yadda zai amfana mutanen arewa. Sannan kamar yadda na faɗa maka basin Benue, akwai Sokoto Basin, akwai Gongola Basin, akwai Chad Basin, akwai Bida Basin. Ka gane, duk suna kuma ƙarƙashin wani abin da ake cewa Benue Trough ne. Saboda haka in aka ci gaba da waɗannan haƙe-haƙen, saboda haka mun rufe bakin tsanya, ko ba gane ba, mun rufe magana ci ma zaune ne mu. Saboda haka ka ga na faɗa maka inda kishi, yanzu in ka ɗauki misali example ƙasar Qatar kawai, yanzu stadium ɗin ta gina ake World Cup, abin da ta kashe a stadium ɗin biliyan 206.
To ai kuɗin Najeriya mu za mu samu.
A'a, ina faɗa maka misali nake A'a, biliyan.
Ni ba na gane biliyan ɗin. Dala dala ɗin nan.
Biliyan, dala biliyan 200 ta kashe Qatar kawai a gina stadium.
Ya kai tiriliyan nawa?
Balala ma gashin tinkiya, ai ba mu da lokacin da duk abin da ina faɗa maka.
Bai kai tiriliyan 1 ba?
A ya fi trillion ya ke maka big 200 billion ina faɗa maka. Saboda haka magana ce in trillions of naira, amma suka kashe Qatar. Kuma ka san abin da suke da shi, shi arzikin gas ne suke da shi.
Gas.
Ka gane, eh, ba arzikin crude oil ɗin ba. Shi sa a shekara 2 da suka wuce suka fita daga OPEC, suka ce mu ba mu da gurbataccen mai, gas ne da mu, mun fita. Ka gane?
Ƙyale mu Kasuwancin mu.
Yau mai kasuwancin mu. To yanzu kaga misali wannan rijiyar man, abin da ake cewa tana da reserve na 1 billion barrels.
Ita wannan na arewacin
Na arewar, haka shugaban kasa ya bayani. 1 billion barrels a cikin ta, za a daɗe ana cin moreta.
Za a daɗe ana
Na biyu, abin da za a dinga haƙo a cikin ta kullun ganga 120,000. Sannan yanzu ana so a yi matatan mai wadda za ta tace wannan man, ka gane? Sannan in ta tace, za a samu kuma facility wanda zai processing gas, wannan gas ɗin da ya zama mana bala'i yanzu, wanda kake sayan shi naira 14,000 ko 13,000 silindan nan misali kenan. Sannan na uku, za a samu gidan wuta. Sannan ina faɗa maka duk kaga wannan aka same su. Sannan maganar misali abin da muke cewa energy security, wato ka samu makamashi na tsaro, wanda ka san tun farko da gwamnatin Buhari ta zo muka dinga bata shawara a yi matatan mai, ko ba gane ba, tsakanin ko Katsina ko a Daura ko a Kano, inda aka ga yanayin ya dace don mu samu wannan energy security. To kaga duk da mun yi wannan wuƙar gindin, yau a zo a ce ana sayan diesel naira 850 bata taso ba. Yau a zo a ce misali ana sayan litar kananzir naira 1000, duk bata taso ba. Duk da dai ina faɗa maka, in ba a yi wasa ba, dole a zauna haka a koma gidan jiya, ko ba gane ba, a sake miƙa ƙasar da duke ƙasar wurin 'yan jari hujja. Kasa an yi PI Act, saboda haka za a yi magana privatization next year, za a sai da hannun jari da sauransu. Saboda haka kuma at the end of the day zamu ce in ba a yi wasa ba, irin akwai wani karin magana da ake cewa yaro bari, me ake faɗa, ka ƙara samun bari dariya.
Karanka ya kama zaki.
Karanka ya kama kura ko ya kama zaki. To duk in ba mu ɗauki waɗannan matakan ba, mun yi kishin kanmu, mun haɗa kanmu, to irin abin da zai faru kenan.
Kwamar Bello Basi Fagge, kaga wannan honorable ya faɗa. Ya ka kalli wannan rijiya da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kaddamar da ita a tsakanin jihar Bauchi da jihar Gombe, wanda ya ce alhamdulillah arewa ta samu mai ita ma yanzu?
Wato Muzammil, akwai hange iri-iri kala-kala wanda masu nazari suke yi akan wannan matsala da ta shafi wannan rijiyar man fetur da ake ta magana akan ta, wacce aka yi ta a tsakanin Gombe da jihar Bauchi. In ka lura, in ji Malam Bahaushe yana cewa ba a cizon mumini sau biyu a waje ɗaya. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suka janyo zargi a wajen masu lura da al'amuran yau da kullum, duba ga irin wannan matsala da ta taso dab da zaɓen shekara ta 2023, sannan kuma aka zo aka yi mana maganar cewa an haƙo man fetur a jihar Bauchi. Ita wannan magana ta man fetur fa, ina son masu saurare su sani, tun shekara ta 2009 ake wannan maganar, ba wai magana ba ce sabuwa. Kuma farkon zuwan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari an yi wannan maganar, an tado ta iri-iri, a tado ta magana ta wuce maga a yi ta, a yi ta haka haka ana ta yin ta. To amma abin da nake tambaya akan wannan abin, Muzammil, shin me isa sai yanzu dab da zaɓen shekara ta 2023 aka zo aka ce an buɗe ta? Tun a baya me isa ba a yi ba?
Baka ji wani karin magana bature yake cewa ba, better late than never?
A'a.
Da a ce ba a yi ba.
Wannan karin magana.
Da a ce ba a yi ba.
Ina zuwa, wannan karin magana ne, ka gane ko? Amma akwai wani yin gwanda babu shi da
Gwanda ka makara da a ce baka zo ba.
Akwai dalili. Ai kamar karin magana ta ta farko, magana ta da na fara yi ta farko tana da alaka da magana da nake yanzu, da nace ba a cizon mumini so biyu a waje ɗaya, Muzammil. In zaka iya tunawa, ranar Asabar 19 ga watan Januwari na shekara ta 2019, mai girma shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya buɗe tashar da take Baruport, tashar jirgin ruwa ta teku ta Baruport, wanda aka yi gangami daidai lokacin da zai tafi kamfen a jihar Niger. Aka yi gangami da 'yan majalisu da gwamnoni, har da gwamnan jihar Niger a lokacin, har da shi karan kansa Emir of Agaie, wato mai martaba Alhaji Yusuf Nuhu, wanda a lokacin yake cewa zai iya tunawa tun yana matashi a 1985 lokacin da Sardauna ya zo ya fara maganar wannan Baruport ɗin, wanda su da gaske 1958 kai.
1965. Yawwa,
1958, sorry, 1958. Sannan a cikin mutanen, Muzammil, akwai 'yan garin. Akwai lokacin da wani bincike da jaridar Daily Trust ta yi, wanda yake ranar 17 ga watan ɗaya a ta shekara ta 2021, ita jaridar Daily Trust ta fito take cewa 2 years after commission, Baruport remain desolate. Ka gane ko? Har ma daga baya suka ce ai shi kansa commissioning din Baruport ɗin da aka yi ta masa suna, take kiransa da suna cosmetic commission. Ka gane ko? Abu ne kawai dan a ja hankalin public aka yi. Ka gane ko?
Ita jaridar.
Ita jaridar da ta tafi ta yi bincike, har ta tattauna ma da sakataren gwamnati na jihar Niger wanda ake kira da Ahmed Ibrahim Matane, wanda yake cewa shekara 2 bayan shugaban Muhammadu Buhari ya zo ya yi kwamishin wannan Baruport ɗin, babu abin da aka kare wajen, babu abin da aka masa, babu abin da aka yi. Ka gane ko? To mu 'yan arewacin Najeriya, Muzammil, in har za a zo mana da abin da ya dame mu tun 1958, muna ƙoƙarin mu ga wannan tekun ta zo arewacin Najeriya, sannan kuma a dab da zaɓen shekara ta 2019 a zo mana da abin. Ka gane ko? Tunda a daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya tafi kamfen a jihar Niger, tunda yana gama kaddamar da wannan abin.
Abin ranar Asabar, ranar 19 ga watan 1 na shekara ta 2019, ya tafi Mina yin kamfen zaɓen sa na shekara ta 2019. A wajen yake gaya musu bayan wannan Bariport ɗin da aka buɗe akwai ayyuka manya-manya wanda za a ƙarasa musu, wanda akwai layin dogo da ya taso daga Lagos zuwa Ibadan, sannan zai shigo ta Mina ya zo jihar Kaduna, wanda ya gaya musu cewa wannan aikin ana yi, Muzammil, kuma za a ci gaba da yin sa. To abin tambaya, wannan aikin, Muzammil, an gama musu bayan Bariport da aka musu? Sannan again ya sake magana yake cewa akwai titin da ya haɗa Mina da ita Baro ɗin, ya ce ana nan ana yi, Muzammil. Sannan ya ce akwai titin Suleja zuwa Mina, shi ma ya ce ana nan ana yi. Sannan ya ce akwai titin Mokwa zuwa Tegina, shi ma ya ce ana nan ana yi. Sannan ya ce akwai titin Bakwai zuwa Kwantagora, shi ma ya ce yana nan ana yi. Sannan ya tabbatar musu da aikin wutar Zungeru, shi ma za a kammala shi. Muzammil, a cikin wayannan abubuwan wanne aka yi?
Wannan an kusan kammala shi kaɗan, comrade.
Eh, ai shi ai tambaya nake.
Shi ne kamar Maganar Zungeru, amma in muka zo topic ɗin gaba za mu
Ban je duka ba.
Wutar lantarki.
Ka gane ko Zungeru ai tun farkon zuwan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ake magana mu, honorable ya ce an kammala.
Ai ba shi ne san da Kwangilar shi ya ciwo bashi ake ta
Tun ba tun a ta da magana na sani. Tsohuwar kwangila ce.
Dora, so gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ɗorawa
Ka gane, dorawa, ai har magana baran, ka gane, har shi kansa magana wannan hukuma, ka gane ko, abubuwa ne wanda gwamnatin ta zo ta ce za ta yi, waɗansu ma ta zo ta ce ta gama, irin Barfot ɗin. Yanzu ka duba ka ga mas'alar da ta shafi wannan hydroelectric power ta 300 megawatt ne wanda aka yi shi a Mambila.
Ba ai ba za
Za a wanda aka an ce mana ana yi 3000.
ba 3000. So megawatt.
350.
Da 50.
3000, Muzammil.
Da 50 ma.
Zaben shekara ta 2019.
Amma kamar mu na taɓa ji ka ce akwai rikicin shari'a shi ma yanzu aka yi ko?
Akwai maganganu da yawa a kai, amma ai dab da zaɓen shekara ta 2019 an yi mana maganar wannan abun ba adadi. Daga baya ne sai da minista ya zo ya fito da gaskiyar lamari a ƙarƙashin wannan abun, Muzammil. Haka aka zo ka kalli matsalar Barfot ɗin nan. Ita jaridar Daily Trust, bayan binciken da ta yi bayan shekara 2 da ƙaddamar da wannan abun da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, ta tattauna da wani direba ɗan garin Baran, wanda a inda yake daga Baran zuwa wani ƙauye, ya ce ran da shugaba Muhammadu Buhari ya ce zai zo ya ƙaddamar da abin nan, a ranar da shi da iyalansa sai da ya wajen sawu 2 yana zuwa yana ɗauko mutane, ana zuwa ana kallon abin saboda munna da farin ciki cewa teku ta zo garin su. Shi kansa da suka yi da shi yake cewa abin ya bashi mamaki, ashe kawai ado ake da abin. To wani tabbas muke da shi, shi wannan man da ake cewa an haƙo irin Barin a Gombe da Bauchi, irin Bariport ne?
Ai kamar yanzu in ka ji magana ta, comrade, ai abin da nake faɗa maka kenan, nake ce maka abin da ya kamata su yi misali a lokacin da ake cewa in kai abin da ake cewa oil discovery, Lokacin da ka haƙo kai striking oil ɗin, abin da ake cewa kenan, zaka ga ina ina faɗa maka, ina faɗa maka, in kai striking, abin da yake fara fitowa In ka huda rijiyar, za ka ga man yayi tsiri, ka gane?
In ka gano mai. Wani abu zai ce, bari mu ji wani abu zai ce. In ka huda.
Shine nake faɗa maka, saboda pressure da take fitowa ta ma pressure.
Matsi yake
To wannan ina faɗa maka, a lokacin da ya wannan, za ka yi capturing ɗinsa a video, ka gane?
Wani rabu.
Abi shi dan yaƙuri, shine nake faɗa maka, za ka yi capturing ɗinsa, shine nake faɗa maka, ai ya zama realistic.
Wato shi da shugaban kasa zo an yi wannan?
A'a, shi ne nake so kamar ya haƙuri in ɗora shi akai, in kai shi inda yake so ya landing, ka gane? To a lokacin, ka gane, abu ne da ake cewa tarihi ba zai taɓa manta da wannan ba. To ya kamata misali kai capturing ɗin wannan a video, misali nake faɗa maka.
Da shugaban kasa ya zo a ɗauka wannan a bidiyo.
A'a, kafin ya zo ai strike aje, baka san da zaka samu ba ai.
Hakan.
Zaka iya samu da safe, zaka iya samu da rana, zaka iya samu da dare.
Don guje wannan matsalar sai kai ka aje.
Yau dama sai kai wannan. Misali nake faɗa, comrade kenan, kaga shi abin da comrade yake so je kenan misali.
A ga zahiri.
Ya ka gama a ga zahiri. Na biyun su, misali yanzu da aka rufe ta aka yi capping ɗinta, abin da ake cewa cap kenan a wannan tree ɗin wanda nake faɗa maka, ya kamata a ce misali a lokacin tunda man nan yanzu ana buƙatar sa, misali nake faɗa maka, ya kamata a ce kaman sati ɗaya, misali nake faɗa maka, a ce an jera trailer kaman 1000, an ɗura wannan crude oil ɗin, misali nake faɗa maka, sai a ce to gashi an zuba shi a motoci kafin a pipeline, tunda ba za a yi pipeline ba, tunda za a yi matatan mai a wurin. Amma misali nake faɗa maka, za a iya ɗaukar wannan crude oil ɗin misali a kai shi Kaduna.
A tace.
A tace shi.
Abin da ake cewa sample, gwaji.
Yawa misali, yawa gwaji, ina so saboda haka shi abin da comrade yake faɗa shine seeing is believing.
Gani ya kori ji.
Kare ne yace ana biki a gidansu.
Yace gani yau abin da kake faɗa kenan.
Honorable, ko da tanka guda za a cika, shugaba Muhammadu Buhari yana tsaye a wannan wajen.
Ba tanki ɗaya ba nace.
Tanka guda, tanka Tanka guda ma ni ba sai dubu ba.
Dubu nace.
Tanka guda a cika ta da wannan gurɓataccen man da ake cewa an haƙo. Shugaba Muhammadu Buhari yana tsaye a wannan wajen, ni Bello Basi a fahimta ta da yadda nake bibiyar tsarin yadda shi gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take tafi da al'amura a matsayina na ɗan arewa, wallahi Muzammil, ba zan yadda ba. Wannan matsalar ni a wajena ba ta da bambanci da Barfot.
Ba za ka yadda ba.
Ka gane ko? Saboda Allah ya kawo mu zaɓe na shekara ta 2023, sun shekara 7 ba su yi wa arewacin Najeriya kamai ba.
Amma dai buɗe ɗan baɗin ka kula ai kamar yadda ka faɗa, kai ma ka ce ba su suka fara ba.
Ai maganar da na gaya maka.
Kai ma da bakin ka ɗorawa suka yi.
Gane, Da a ce gwamnatin ba ta da tarihin buɗe abin da babu shi, da za mu iya yadda. Ka gane ko? Ai na ɗauko maka tarihin baya, na maka karatun baya. Matukar za ka zo ka nuna min abin da yake virtual abu ne babu shi a zahiri, bayan shekara 2 duniya ta tabbatar cewa wannan abin fa ba haka yake ba. Ka gane ko?
Ka san kuma abin da nake faɗa maka, duk waɗannan basins ɗin akwai su, akwai Kuma
Na'am. Wato in na fahimce ka, honorable, shi kuma abin da yake faɗa.
Ai na faɗa, ai na mishi.
Kada a ce za a tafi kuma kada a sake dawowa a zo ba.
Shi kuma ai ya kamata ya summarizing, kuma na mishi bayani.
Na'am.
Nake cewa shi abin da yake so, kamar yadda aka yi magana Baro ne. Ai ina faɗa maka shi, a'a, ina faɗa ai Baro Port, ai the more you see ne, the less you understand. Magana Baro Port ina kuma mun yi mu da kai a wannan program din.
Na'am.
Ai abin da ake cewa access route shine daga bakin titi a shiga zuwa port ma babu titin.
Na'am.
Wato
Babu wannan titin. Saboda haka shi abin da yake cewa har yanzu
Na fahimci abin da wani rabu yake faɗa, gani yake wannan abin da za a ido ya gani zai sa ni in gamsu in yadda. Shi karan kansa a wayewa ta wannan lokacin, ina tabbatar maka wani rabul ba wai a tsattuwa ya fito ba, a idan tanka guda za a cika, shugaba Muhammadu Buhari yana nan ga live An ne an Ni da wannan da ba Ni da buɗe Aka jin gama musamman wannan rabul bani karɓar in karasa da wannan da buɗe ba report, ni a wajena duk tafiya ɗaya ce.
Kai kana ganin in dai an tafi an bar gurin ba za a da ci gaba ba. Shi abin da yake faɗa kenan. An tafi an bar gurin ba za a ci gaba.
Ba zan yarda da wannan ba, ka gane ku, sai na ga bayan tafiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da shekara 5 ana haƙo mai a wajen.
To ai sai in gwamnatin da ta zo ta dora kenan, kaga ba laifin wannan gwamnatin bane.
In dai da ya san da wannan matsalar, me isa tun farkon hawansa bai yi aiki?
Sai yanzu aka zo gabar fara aiki, tunda gwamnatin gaba gaba ne.
2023 ya zo.
Wannan kai a fahimta kenan.
Sai yake a'a, ya mana ai dan adam Allah ya mai hankali da tunani, Muzammil. Kamar yadda mutanen nan suke kallon cewa za su iya twisting tunanin mutane a karni na 21 ai, ka gane ko, mutane suna fahimta, suna ganewa. Kuma magana ta biyu, Muzammil, ka gane ko, shin mu da ba mu da gabar teku, kuma kowa ya sani cin hanci da rashawa ya hana man da za a haƙo a Najeriya a tace shi, Muzammil, shin man idan ma an haƙo shi a tanka za a cika shi a kai Lagos a Wace matata?
Ya ce maka za a yi matata a gurin.
Mu yanzu za ina zuwa, za ina zuwa.
To ka saka mana
Mu yanzu za a dubi idan mu a ce za a mana matata, Muzammil? Mu a dubi tsaba idan dan Najeriya a ce za a mana mafata?
Me yasa kake ganin ba za a faɗa ba?
Nawa aka faɗa matata? A mana maganar matata a wannan gwamnatin? Dan Allah mu tafi wata magana.
A kai kana ganin ba wai ta wannan magana ba. Kai kana ganin ba za yi ba. Me yasa?
Ni ƙarshen magana ta shine da buɗe ba report da aka yi a ranar Asabar 19 ga watan 1 na shekara ta 2019, dab da zaɓen shugaba Muhammadu Buhari wanda zai dawo next level, bai da bambanci da wannan buɗe haƙo man fetur ɗin da aka yi a ranar Talata na satin da ya wuce. A fahimta ta da abu ɗaya ne. Idan ba report tana aiki, to ni ma a fahimta ta wannan shi ma zai aiki. In ba report babu ita, to wannan ma a waje na babu shi, ka gane ko? Wannan ni shine tunani na.
Ina son ƙara shi da ilimi. In ka zo, akwai abin da muke cewa location and localization of industries. In kana so kai locating abu, to abin da aka fi so, ka gane, dan kai cutting cost of production ɗinka, ya kamata kai siting industry ɗin a inda ake samun raw material ɗin. Yanzu kamar yanzu wannan wurin, a nan za a yi matatan mai misali, in abun ya tabbata, ba sai kai transporting ɗinsa ba. Kamar yadda na faɗa maka, sannan na biyun su za a yi wannan facility ɗin wanda za a dinga processing wannan gas.
Yanzu wannan rabu
A ina zuwa, comrade. A comrade, bari ina zuwa. Eh, bari soka.
Zai maka processing LPG. Sannan at the end of the day kuma za a yi blending plant wanda zai maka taki. Bari in faɗa, comrade, ba ni son in yi abin nan faɗa kar a ce magana siyasa ce ko da gaba ce. Akwai gwamna, ka gane, wanda na bashi a rubuce lokacin Kano tana da resources din. Nake ba da shawara a lokacin, yana da very good relation da Niger Republic. Nake ce mishi ya ɗauki resources din Kano, comrade, ya mata matatan mai. Abinda muke so kawai matatan man nan ta taje ganga 10,000 in a day ta ishe mu, ko ganga 20,000. Yanzu ina faɗa maka da yayi wannan investment din, babu ruwan Kano da neman federal allocation. Yanzu ina faɗa maka da an maida wannan kuɗin ne mishi citing example, na ce 5 years ka maida wannan investment din naka. Kuma Niger abinda take haƙowa ganga 30,000 ne, facility din da refinery inda dai ganga 20,000 ne take tacewa. Sannan kuma a dala miliyan 600 aka yi mata, comrade. Yanzu ina faɗa maka saboda sakaci ko ba gane ba irin namu, yanzu Niger sai ta ɗauki yanzu pipeline din yanzu ana yin shi, sai ta biyo da shi ta Najeriya, sai ta tabi da shi ta Kwatano misali kenan. Amma a lokacin, ka gane, sai na ce a shiga alliance. Mu yanzu crude oil din da nake faɗa mu shiga simple crude oil din da za a ba wa matatan man da yayi mana lokacin da bashi, nace kai ka haɗa gwiwa da yan kasuwa, ka gane, a yi wannan joint venture din. Muna da yan kasuwa wanda suke da ƙarfi wanda za su haɗu a yi. Ina baka wani tarihi ne, kamar sannan kamar yanzu in suna ba mu ganga 20,000 Niger, sannan ita wannan ganga 20,000 din, ita kuma Niger sai ta dinga ɗaukar wancan 20,000 din a gaɓar teku, ka gane, abin da ake cewa trade by barter. Mu nan mun karɓi wannan, ka gane, mun yi processing a cikin gida, ita kuma ta karɓi wancan. To da yanzu arzikin da zamu samu, shimfiɗa pipeline da za ta yi a cikin ƙasar nan ya tafi bakin teku, to ba ƙaramin kuɗi Najeriya za ta samu ba.
Honorable, waɗannan bayanan da kake, ina zuwa, comrade, ina zuwa. Wa ina zuwa. Waɗannan bayanan da kake yi, ina fahimci comrade da masu sauraron mu da yawa da suke irin ra'ayin comrade. Za a yi matata a gurin. Tambayar da comrade yake, lokacin da gwamnatin nan ta zo, kafin ma ta zo ta yi campaign cewa za ta gyara matata duk shekara guda ɗaya. Duk shekara, kaga shekara 4 za ta gyara guda huɗu. Za ta yi sabuwa. An gyara, honorable? A ina zuwa.
Bari faɗa.
Ina zuwa, a tambaya ce. Ko ɗaya ba a gyara ba.
Ko ɗaya ba a yi ba.
Ko ɗaya ba a gina ba. Kuma yanzu ana cewa yan arewa wannan ma za mu gina. Wannan shine tsoron comrade. Anya kuwa abin zai yiwu? Shi da abin da comrade yake faɗa, wannan.
To abin da nake so
Kai ma ka yanzu ka ce ana bikin kare a gida, yace mu gani a ƙasa.
Ai, ina faɗa maka, ina faɗa maka ai. Dole ka in za ka yi abu, ka gane, ka zama objective. Ka gane abin da nake so
Ko za ka yi mutum hukunci, ka duba me ya a baya.
Yau me kana ji, sai kai mi a baya. Abin da nake so ka gane, wannan wanda ya zo ya zuba kuɗin sa, ba gwamnati bace ta saka ko sisi. Dan kasuwa ne ya zo wurin, ka gane.
Ne tare da NNDC, ka gane, aka ba su wannan abin da ake cewa.
Shi shugaba ya buɗe abin da ba na gwamnati ba ne kenan, na 'yan kasuwa ne kenan.
Sannan aka shiga.
Wani abin da 'yan kasuwa ne?
Abu ne guda, a'a, abu ne guda uku. Ai haka ake ko ina ai. Duk inda ake JVC ake, ka gane, ko a baka abin da ake cewa OPL, ko a baka A'a, joint venture ne.
To ba project ɗin gwamnati ba ne kenan kai tsaye.
Ai duk abin da ake haɗin gwiwa ake yi. Tsakanin yanzu Shell da NNPC a joint venture ne, kamar LNG ne. Ka gane, za a iya cewa ga rijiyar mai.
Menene kasan gwamnati misali?
Za a iya cewa misali Misali, a duk ba ai wannan ba.
Duk bai fito an sani ba.
Za a iya cewa NNPC misali tana da kashi 25, misali nake faɗa maka. Ni da na zo na zuba kuɗi na ina da kashi 60. Ita kuma NNDC misali nake faɗa maka tana da kashi 15. Ka gane, depending on wani agreement aka shiga. Akwai kuma abin da ake cewa lease ma, za a baka rijiyar mai misali shekara 30 kai ta wannan. Ita kuma gwamnati, ka gane, kana biyan ta abin da ake cewa royalties. Abin da nake faɗa maka, kamar yana tambaya, yayi mun tambaya sai dora.
To ka ce ka tambaya.
Honorable, wani ma'auni za mu iya auna gwamnatin nan da shi wacce za ta tabbatar mana da cewa wannan abun zahiri ne?
Ai shine nake faɗa maka, comrade, ka gane inda na dosa. Yanzu na faɗa maka kafin yi wannan program din a Kaduna, na yi program guda biyu a radio stations this week, duk mun yi wannan muƙabala. Abin da nake faɗa maka, dan dan arewa ya gamsu, dan dan arewa ya waraka, shine nake faɗa maka abin da ake duk duniya, ka gane, balle irin abin da ake kishirwarsa haka ake duk duniya. In ake striking din, za a ga man yana tsiri, sai a zo a rufe shi.
To ai wannan ba ma'auni ba ne.
A'a, ma'auni ne, ina faɗa maka ai.
To in ya tsiri daga baya kuma sai me zai faru?
Kafin ɗinsa ake, sai a ɗaure.
Wai shi abin da komar yake faɗa.
Shine nake faɗa.
Mukaddara yayi tsirin, an yi kafin da an yi.
To me
Daga baya za a ci gaba da aikin, shine tambayar komar.
Shine nake faɗa maka.
Kar a yi ta ba report. Kar a yi ta Mambila.
Ka gane wannan.
Kar a yi ta gyaran matatun man fetur.
Bari ka gane mana, shi wannan kamfani solely shi ya zo ya zuba kuɗinsa.
Shi kamfanin.
Shi kamfanin.
Shi ne ce ba na gwamnati ba ne kenan aiki.
A'a, ba gwamnati bace ta haƙo man. Shi wannan kamfanin, ka gane, shi haƙo man, ka gane difference between wancan. Sannan kuma ba yadda za a yi, na faɗa maka, ya haƙo wannan saboda so yake recovery investment ɗinsa.
Ya nemo kuɗin.
Yawa, to dole yanzu su tsaya tsayin daka. Ai wannan
Kenan ba za a samu sakaci na gwamnati ba kenan.
Tunda
Tunda na kamfani ne.
Kaga shi talaka sai yadda ta yiwu kenan. Magana ya ce wai ka gane ni abin da ka gane da an fito da abin da zahiri
Abin da
A bari in ya sauka sai Eh.
aka yi ba, ka gane magana ce ta waɗanda suka sa jari, ka gane, magana ce ta mai ka zo da shi.
Bari ka ji
To bari ya sauka, comrade.
A daina yi wa
Bari ya sauka, comrade. Bari ya sauka.
Bari in faɗa maka wani abu.
Na'am.
Ai duk abin da ka sani, na faɗa maka, comrade.
Na'am.
Duk rijiyar mai da ka gani ta ƙasa wanda take mallaka 'yan ƙasa, ka gane, 100% tana NPDC ne.
Menene NPDC?
Shi ma wani subsidiary ne na NPC. Sannan duk Kamfani ne shi ma mai zaman kansa, wanda shi kaɗai ya ga dama sai haƙo man.
Wani sashi ne na kamfanin mai. Mai zaman
Duk rijiyar man da take mallaka 100% ta Najeriya tana under NPDC ne. Sannan akwai abin da ake cewa JV, joint venture companies ɗin nan. Su ne su Shell, su Eni, su Total, su wane ne. To su kuma akwai wanda ake joint venture da su. Akwai kuma wanda ba joint venture ba ne, akwai kala kala na faɗa maka, akwai abin da ake cewa OML, ka gane, oil mining license, akwai oil operating license, akwai agreements kala kala, ka gane, wanda ake shiga oil sector ɗin. Ka gane, so it depends on wani irin agreement aka shiga. Kuma ai na zo na faɗa maka, yanzu an yi doka PIA Act. Ka gane?
Allah ya kyauta.
Wannan harka na faɗa maka daman yanzu a dukiyar ƙasar ma me kake da shi? Ba abin da kake mora. Na faɗa maka talaka bai taɓa mora arzikin man ƙasar nan ba sai lokacin Allah ji kanar Janar Sani Abacha. Abin da nake so ka gane kenan kuma ina faɗa maka reality kenan. Sannan secondly, ina faɗa maka da ake cewa seeing is believing. Na faɗa maka so muka yi misali yau a ce ga motoci sun zo nan bakin wannan rijiyar.
Kai ma dai kana so ka gani a gani a ƙasa.
Ka gane, an loda wannan, an yi wannan da A gani a ƙasa.
A gani a ƙasa.
Ba dan wani abu ba. Waɗannan mutane da kullun suke ce mana ci ma zaune, mun riga mun rufe bakin tsanya.
Kai ma dai na fahimce ka dai ba a gani a ƙasan ba kenan.
Wani rabul da suwa aka karya mu tsarin tafi kan da gwamnati na shekara 7 sai da ya karya ɗan arewacin Najeriya mummunan karaya wacce ba za mu taɓa gyaruwa ba.
Abin da nake nuna Abin da nake faɗa ai ba Abin da
Dan me yanzu za a zo a riƙa duban mu ana mana wani abu ne kama da wasan
Bari ya sauka.
Bari faɗa maka. Na farko ba kare ake ba. Ai na faɗa maka, na farko an gama maganar talauci.
Fatara ake.
An gama maganar ya yanzu wannan gwamnatin fatara ake ba. Duk mun buɗe wani status din, wannan alƙalama ne kuma sahihai wanda na faɗa maka MBS ce ta fitar. Wannan mun tattauna da kai anan, ba mu muka fitar ba, ba ɗaurin koyi ba.
Gwamnatin ce ta fitar.
Gwamnati ce ta fitar. Yanzu in ka duba, ka Garba Shehu yayi magana, ka ji ɗayan ya sunansa Femi, Ba wanda ya magana a gwamnatin nan, saboda me?
A shi na.
An riga ba su da abin da za su ci. MBS kuma aka yi abin da ake cewa multi
Amma na ga kamar wata hukuma ta kai gwamnatin ƙara akan cewa ta binciki menene, na ga wani labari makamancin wannan akan mutum miliyan 133 nan da suka fada cikin talauci.
Ai, ina faɗa maka.
Abin da ita wannan ƙungiyar take magana, ta binciki maƙudan kuɗaɗe da shugaba Muhammadu Buhari ya saka wajen naira miliyan 500,000 sau biyu, Muzammil. Ana saka Ka gane ko, tiriliyan 1 ana saka Kuma ana ƙara nitsewa a talauci.
Tiriliyan 1. Social investment.
Ka gane, inda ƙasar aiki ake yadda ya kamata, duk waɗanda suke kula da harkar social investment program ɗin nan gaba Tun a da can baya, ka gane, Rahotannin NBS na baya tun a lokacin ya kamata a ce Amma mutanen nan in ka lura, ka gane ko, upgrade ɗin su ma ake a cikin gwamnati, helin ɗin su ake, ka gane ko.
Duk mun faɗa makon da ya gabata. Mun faɗi wannan. Mun faɗi wannan, comrade.
Comrade, abin da zaka gane ai, watan handouts bai taɓa fitar da al'umma cikin talauci ba.
Me handout?
Ai ba daidai ba ne da mun, ai ba ci gaba Ba daidai ba ne ba da.
Ka dinga ba mutane kuɗi. Yawwa, bai taɓa ba. Kar ka manta a lokacin COVID an yi wannan. Lokacin da ake cewa na farko me ake cewa, kowa ya koma banki. Misali, Cashless policy.
Cashless policy?
Amma aka dinga fito da kuɗi buhu buhu.
Buhu buhu ina faɗa maka ana rabawa. So saboda haka wannan daman tsari policy na government din Muhammadu Buhari na wannan cash handout na menene menene, ai kwalliya bata biya kuɗin sabulun sabulu.
Ba ta biya kuɗin sabulu ba.
Na faɗa maka fa, mu ne yanzu a duniya muka ɗauki baƙin kambu, baƙin kambu fa na talauci fa.
Baki ba.
Yau kuma ma mun gama talauci, na faɗa maka, mun fita daga face, mun koma cikin tsiya. Yanzu kuma a cikin tsiya mun koma fatara, ina faɗa maka. Kuma ba mutum miliyan 133 ba ne, ina faɗa maka, kuma mutum miliyan 200 mu ne muke cikin wannan musiba baki ɗaya. Mutum 2,000 na faɗa maka kawai shine suke nutso.
Wannan 2,000 alƙalima ne suka fita ko kuma hasashen ka ne?
Ai to bari faɗa maka, daga kan shugaban ƙasa zuwa ministoci kullum zuwa permanent secretary zuwa directoci, su ne 2,000.
Eh. Su aka lissafa suka zama 2,000?
Sannan sai ka ɗauko waɗannan oligarchs ɗin, ko ba gane ba?
Su ai oligarchs.
Yawwa, sai ka ɗauko central bank da commercial banks, sannan sai ka ɗauko wancan ɓangaren, ka gane, communication sector, hanyar yawwa, da masu kamfanonuwan.
Eh, sadarwa.
Sai ka ɗauko manufacturers ka sa su a wannan ajin.
Eh.
Sai ka ɗauko, ina faɗa maka, oil companies da NNPC ka sa su a wannan. Su ne baki ɗaya 2,000 da mutum miliyan alƙal tabbatattu kuma.
2,000. Alƙalman ka ne wannan alƙalman. Allah ya kyauta. Kamar me zaka rufe da shi?
Minti ɗaya, Muzammil.
Eh.
Ni a iya fahimta ta, ka gane ku, a fahimta ta talaka ma idan ya fara tunanin cewa wai zai ɗaukaka sakamakon wannan abun, to a iya fahimta ta yaudar kansa.
Na.
Ka gane ku? Ni ba abin da zai shafi talaka.
Ya taka fahimta.
Honorable ya yi clarify din abun, ya fito da shi yadda ya kamata. Dama ni ban ma lura ba.
Eh.
Ashe ma dai yan kasuwa ne. To saboda haka talaka ya daina zare-zaren ido. Ai kaga daidai da matatan man Dangote, ai kwanakin baya kamar ministan kuɗi ce ai ta fito ta faɗa.
To ai shi yanzu ai baka gane ba, shi ka
Ana munna an aka gama, shi ma shugaba Muhammadu Buhari yana kafa misali da ita.
Amma bari saka wani
Ya fito yayi bayanin cewa wannan ta fito ta yi bayanin cewa fa da dala za a rinka lissafin. Shi ka gane yadda ake sai da shi a kasuwar duniya haka za a sayar masa, shi ma ya nemi kuɗi.
yadda ake sai da shi a kasuwar duniya, haka za a sai da shi a Najeriya.
Ka gane ko?
Man da kamfanin da matatan mai za ta ci.
Saboda haka mu muna maganar, ka gane, wani tsari gwamnati za ta fito da shi da zai taimaki wannan yanki namu. Ai in ka lura indirectly maganganun da ake, ai kaga ana magana ne akan an taimaki yan arewacin Najeriya. Bari baka wani misali. A lokacin da aka buɗe Baraport, akwai MD National Inland Waterways Authority, wato Senator Mamora, maganar da ya faɗa a lokacin yake cewa gwamnatocin baya sun banzatar da wannan aikin.
Na.
Yau gashi gwamnatin mu ta shugaban Muhammadu Buhari ita ce ta zo ta haɓaka wannan abu. Ka gane ko? Kaga wannan magana tasa za ta ja hankalin mutane a ɗauka cewa an zo da wani abu da zai amfani al'umma, amma kuma magana ta zo ta tafi a babu, Muzammil. Saboda
Sai Allah ya kyauta.
Bari shi abinda comrade yake failing to understand.
haka wannan ma a waje na iri ɗaya ne.
Eh.
Watan ita arewa ta riga ta mutu. Duk al'umma ba ta arewacin Najeriya ba, duk al'umma a duniya, Muzammil, din ba ta da shugabanci, kai consider it then. Duk arewa, duk yawan mu da tumbatsa mu, ba mu da shugabanci.
Ba mu shi ba.
Ba wanda zai ce a gabas a gabas, ba wanda zai ce a yamma a yamma. Daman irin wannan ai ba abinda amfana na farko na faɗa maka shine za a ba su kashi 13 a cikin wannan su jihohin nan guda biyu. Na biyun su kuma a wannan PIA Act din akwai 10% da za a ba host community. Yanzu wannan Kolmani din, wannan community din, wannan al'ummar suna da kashi 10 a cikin abin da aka samu.
Eh, wannan al'ummar a cikin abin da aka samu. In miliyan 1,000 aka samu, za a fara su miliyan 100.
Suna yau suna to kaga su ya kamata a ce yanzu inda man an tabbatar da shi kuma haka din ne, misali yadda muke sare muke addu'a, to ya kamata tun yanzu gwamnan Bauchi da gwamnan Gombe yau wasu yi musu wannan yau wasu yi musu wannan community host din, sannan su buɗe musu account, ka gane?
Su zauna. Gatan.
Sannan a wurin tun yanzu sai su abin da ake cewa skill acquisition center, wurin da yara za su koyi sana'a walda da kanikanci da sauransu tun a yanzu, ba sai gobe, tun yanzu su fara, ka gane, su samu abin yi.
Kowa a nema masa abin yi. To Allah ya kyauta.
To duk kaga irin wannan. Sannan ita kuma NDDC, na faɗa maka, ita New Nigeria Development Company, ita kuma wannan kuɗin da za ta samu na farko baki ɗaya arewacin ƙasar nan zai amfana, because ina nuna maka in aka samu jajirtacce, ai wanda ya fara aikin ai mutuwa yi, dan Bauchi ne wani Alƙaleri, shine GMD a lokacin Allah ya ɗauki ransa, ya taso haikan, ai ba a nan ya fara haka ba, shi inda ya tafi Maiduguri sai nemo kamfani na Russia, I think ko Rosneft ko Gazprom aka joint venture din Gazprom, za a zo a haƙin abin a Maiduguri, sai Allah ya ɗauki ransa, irin ma jajirtaccen mazajen nan wanda babu wasa. To kaga misali duk irin waɗannan yanzu, misali ina baka example, ka kawo su Buba Marwa, ka zo ka ce a'a ku zo nan ku yi min kaza misali, to za ka samu abin da ake cewa result, za ka samu abin da ake cewa plus.
To Allah ya kyauta. Wannan ba mu da lokaci.
Misali nake faɗa maka. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, comrade, Allah dai ya kawo wannan yanki namu sauƙi.
Amin amin. Mai sauraro, za mu leƙa sashin mu na talla. Idan mun leƙa sashin mu na talla, za mu da shirin mai ɗora.
Mu ɗau aniya ta gyara. Mu zaɓi wani da in ya ci ba zai mance gida ba.
Lokacin da muke jira ya zo domin sanya ƙwariya a gurbinta.
Ina dandazon al'ummar ƙaramar hukumar Kabo gaba ɗaya kwata Kabazon Traders Association.
Na kira ga ɗaukacin al'umma da mu tsaya tsayuwan gawan jaki a zaɓe mai zuwa domin tabbatar da shugabanni na gari a ƙaramar hukumar Kabo, tun daga an takarar majalisar jiha, tarayya da na dattijai, wato Kano ta Arewa, wanda su ci gaba da dumbulamar dumbutsan ayyukan shirin Mahadi Kature wanda suke kai su koma wani ɓangaren kuma mu yi saƙon zubi.
Mu tabbatar mun zaɓi gwamna wanda zai kawo mana ci gaba da kishin al'umma.
Kula da lafiya, ilimi, titina, ci gaba da haɓaka kasuwanci a jihar Kano. Tabbas, dole ne mu zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa mai kishin al'umma.
Wannan saƙo ne daga Kabazon Traders Association masu rajin tabbatar da mulki na gari.
To barkanmu da dawowa daga sashin mu na tallace-tallace. Kwamar Bello Basi Fage, akwai majalisar dattijai ta kira wato ministar ma'aikatar jin kai domin ta yi bayani akan abubuwan da suka shafi kasafin kuɗi. A nan ne aka gano cewa akwai wasu kuɗaɗe da aka saka, ma'ana dai an yi cushe abin da ake cewa faɗin a cikin kuɗin da aka saka mata a ma'aikatarta, kuma ta ce musu bata sani ba ita an yi. Ka samu wannan labarin?
To ni ina ganin majalisa ya kamata a ce ba ko ta ce za ta yi bincike akan cushe a kasafi ko akan wani abu. Su ya za su yi da nasu da ake zargin su da shi akai? Shine abin tambaya ta farko, Muzammil. Ni dai mutanen da kalmar faɗin ma waɗanda aka fara danganta ta da su shine majalisa, lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya ce a iya daɗewarsa a gwamnati ma bai santa ba. Ka gane ko? Kuma ban ji wani ɗan majalisa ya musa ba. A hirar wani ɗan majalisa ma da na ji ya ce babu dalilin da zai sa a kawo musu kasafin kuɗi ba su canza benchmark ba, saboda su suka fi kusa da alaka da al'umma. Ka gane ko? To saboda haka zargin cushe a kasafin kuɗi, ina ganin majalisa in dai da gaske ne za ta yi aiki a kansa, to ta fara bincikar zarge-zargen da aka mata a baya. Kar ka manta akwai ɗan majalisar tarayya na nan Kano wanda yake wakiltar wannan Kiru da Bebeji, ya fi fito ya faɗa cewa da shi ake yi kaza kaza, ya fito ya faɗa maganganu.
Kiru da Bebeji.
Ka gane ko? To ni ina ganin idan majalisa da gaske take, ta haɗa hancin binciken nan da wanda shi karan kansa Ƙofa ya zargi ana yi da shi a baya da wannan, sai ta haɗa. To wannan zai ja hankalin mu mu 'yan Najeriya mu ce eh, lalle abin da ta zo da shi na gaskiya ne. Amma ba kar ta manta akwai kwantan bincike da yawa wannan majalisa ta tara da ake zargin ta da shi. Kar ka manta akwai case ɗin Professor Pondei na Niger Delta Development Commission wanda ya zo ya farfadiya a majalisa, maganar ta wuce a daidai lokacin da ake zargin shi da badakalar wajen miliyan 81,000, Mozambique. A wannan lokacin ya farfadiya, majalisa bata tada maganar binciken ba. A lokacin a Fabio yake cewa ai da ku ake kaza kaza kaza, kwangilan ma da ake zargi da ku ake kaza kaza. Aka ce dakata dakata, magana ta zo ta wuce. To saboda haka ni ya fahimta ta irin wannan binciken na majalisa ba zai yi wa 'yan Najeriya kwarjini ba, duba da akwai kwantan bincike bincike da yawa a baya wanda ake zargin cewa in ma majalisar nan ta ɗauko bincike ba ta dire shi. Kusan rahoton ma sai ka rasa yana ina. Ka gane ko? Kamata yayi a kullum majalisa in za ta fito ta abu, to ta fito da wanda zai wa 'yan Najeriya kwarjini. Kar ka manta bayan wannan binciken da ake zargin ta da shi, akwai zargi da aka yi wannan majalisar ai ta gayyaci ita Zainab Shamsuna tare da Emefiele again su zo gabanta akan wannan kuɗi da bankin tallafawa ƙananan masana'antu ya fidda a Najeriya, naira miliyan 480,000 da wani abu, wanda ake zargin an ɗauka su 52 an kai jihar kudu maso yammacin Najeriya.
Ai comrade, har yanzu
An yi summoning ɗinsu, ai an yi summoning ɗin Emefiele da ita. Ka gane?
A'a, akwai oversight, ba a summoning ɗinsu ba. Abin da ya faru kawai, wannan bincike ne na majalisa, ko ba gane ba, suka bankaɗo wannan. Yanzu ai abin da muke jira ta ai committee ad hoc akai a cikin house.
An yi kwamiti A cikin house.
Yawa, amma har yanzu ba a gayyato su ba. Ai wanda ya ka ai ba su da mahurumi. Ai in binciken ake so ai, comrade, bari in faɗa maka wanda ya kamata a fara bincikowa, shi MD ɗin wurin. Ai shi ya kamata.
Ai zan zo nan.
A ina kai Ai misali ina faɗa maka, ina mishi gyara ne.
Ai tahowa a hankali. To.
Ai ba ma ai wancan shi ya kamata a fara kamowa, ko ba gane ba, a fara kiransa majalisa.
Tuna masa kai.
An ba da biliyan kusan 500, amma jiha guda ɗaya, ko ba gane ba, ta kwashe biliyan 557. Amma duk wannan nake faɗa maka yanzu, bari in faɗa maka, comrade, haƙa rijiya borehole ɗin nan, wai sai ga an ba wa ɗan China.
Haƙa rijiya.
Gwamna ya ba wa ɗan China kwangila haƙa rijiya. Saboda haka baki ɗaya na faɗa maka arzikin arewa 100%, ko ba gane ba. Da farko ina faɗa maka 'yan China su kwashe, ƙwararru su kwashe. Saboda haka shi sa kaga kullun talaucin yana ta'addaba arewa, yana ta'addaba arewa, a comrade.
Wato kana ji ko wani rabin in ka lura ai sun tada maganar a majalisa bayan shi Sanata Ali Indimi ya tada kan cewa a yi bincike, an yi kwamiti ƙarƙashin sanata wani ne na ɗan manta sunansa, wanda suka gayyaci shi Emefiele da ita Zainab Shamsuna. To abin da nake tambaya a nan, wani rabin, kamar maganar da ka faɗa yanzu, shi MD na wajen, ka gane ko, ai inda nake ƙoƙarin dira a nan, in za su yi wannan binciken bayan MD na wajen har da daraktoci da sauransu, ka gane, ai shi bincike a ka'idarsa bincike ɗaya shi yake haifar da biyu, biyu yake haifar da huɗu, huɗu ya haifar da takwas, takwas ya haifar da 16. In dai za a yi tartibin bincike ga mutum ɗaya, to za ka samu duk mai hannu a ciki. Kuma zarge-zargen da ake, Muzammil, zai wahala a tsaurara bincike na gaske ba tare da kaga hannun ita kanta majalisa a ciki ba. Kar fa ka manta duk waɗannan ma'aikatan, Muzammil, haka ne ai, ka gane, lokacin da Akpabio ya nuna musu yatsa, ka gane ko, ba dakatar da binciken suka yi ba.
Misali ai abin da aka dinga cewa kuma kamata ne off the mic, off the mic.
Kashe mic, kashe.
Ai misali a sanatocin nan ai ana zargi ku akwai mutum ɗaya wanda an bashi kwangila a cikin su, dan kudu ne, ta kusan biliyan 19. Kuma ina faɗa maka bai kai kwankwalati ba har yanzu.
To yanzu Muzammil, Muzammil, akwai masu nazari da dama da suke zargin cewa da yawa zargi yayi nauyi kan cewa in kaga ana nuna wa abu yatsa a majalisa, to kamar ita furar ko kuma alkakin an yanka shi ba nasu kasan a ciki.
A 19 biliyan ɗin.
Ka gane ko? Yanzu ina zarge-zargen da ake a wannan Federal Character Commission ta MD ɗin, ina zarge-zargen da ake a Ka gane ko?
Chairperson da mace
Wannan Petroleum Equalization Fund, ina wannan magana take? Ina zargin da suka yi wa Emefiele a baya? Ka gane ko? Duk irin waɗannan rahoton in dai suna sanya kwarjini a wajen 'yan Najeriya, ka gane, su dawo da shi, ka gane ko?
To ai abin da nake so, ai ba magana kwarjini.
Sannan duk wani abu su taka birki a cikin gida, ka gane ko? Duk wanda ake zargi a cikin gida, ka gane ko, a taka mai birki. To idan suka fito da magana cewa sun gayyaci wani, sun gayyaci wani, wannan abin zai yi kwarjini a wajen 'yan Najeriya. Amma yanzu mu gayyatar majalisa, Allah na tuba ni, yanzu ka dube ni ka ce majalisa ta gayyaci wani, to in ce me? Abin zai ban dariya.
Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Honorable, ka ce akwai abin da aka ce a nan.
A ba ai na faɗa maka wannan abun misali, ai duk duniya ba ƙasar da ake wa dukiyar ƙasar ta wace ka cika tashi irin Najeriya.
Sosai.
Kuma duk duniya ina faɗa maka ba lokacin da ake wa dukiyar ƙasa ake cin hanci da rashawa irin wannan shekara 7 wanda yanzu mun gangaro shekara 8. Bari in fara faɗa maka wani abu. Abu uku ya zo da shi. Na farko shine maganar tsaro. Na biyun su shine maganar haɓaka tattalin arziki. Na ukun su shine maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. To yadda ka ji kuma da na faɗa, mutumin nan bai mutu ba da ransa, shi kuma ya faɗin ɗin nan, kuma ya ce ga yadda ake faɗin ɗin nan, shine ƙofa ko ba gane ba. Annan shugaban ƙasa kamar yadda ka ji ya babatin ya ce shi da yake a rayuwarsa har ya fara aiki a rayuwarsa har ya gama aiki bai taɓa sanin menene faɗin ba, ko ba gane ba, sai yanzu yake jin faɗin din. Kuma abin da maka ta doctor ya ce verbatim abin da shugaban ƙasa ce, nobody will go unpunished, kowane ne ya faɗin ɗin nan sai an hukunta shi.
Sai an hukunta shi.
Amma ka ƙara jin zancen kwanan nan ina faɗa maka yadda ka ji kwamar ina faɗa maka magana mai ne ba aka kawo ƙasar nan, wanda nake faɗa maka kullun watan takobi ne mai baki huɗu wanda ake sassara dukiyar ƙasar nan, ko ba gane ba. Ka ƙara jin magana shugaban ƙasa ne ya ƙara cewa nobody will go unpunished, wanda suka kawo man nan, wannan man da suka kawo, ka ƙara jin magana.
Wannan gurbataccen mai. Wannan tun daga nan aka fara samun matsalar mai.
Saboda haka from day one, ka gane, magana ce ta psychology. From day one, ka gane, duk makarraban gwamnati sai suka ga duk abin da za a yi ba wani hukunci da zai biyo baya. Yanzu kana gani fa minista ne a China, har an aika shi da shi lahira, har ya tafi, ina faɗa maka lahira akan nawa almundahana kawai na dala miliyan 25 har sun
A haba haba.
An kashe shi?
ya tafi, ko ba gane ba.
Haba da
To amma yanzu in fara maka maganar da kake a zo a ce a kasafin kuɗi, kasafin kuɗin da baki ɗayansa bashi ne saboda rashin imani na ma'aikata, ko ba gane ba. Su ne na faɗa maka waɗannan mutum 2000 da nake maka zance kullum ina faɗa maka.
Amma honorable, idan wani abu nake son faɗa.
Ka tsaya ka saurare ni, bari in faɗa maka, ka tsaya ka saurare ni. Kullum ina faɗa maka, kuma ina faɗa maka wallahi tallahi sai Allah ya mana sakayya a ɗaurin ɓoye nan. Ba mai wa mutum ƙarya, ba mai wa mutum shari. Da faɗa maka wuri uku annan ake rugurguza tattalin arzikin ƙasar nan. Kullum ina faɗa maka ita ce NNPC da oil companies ɗin nan. Yanzu ba gashi nan mai da mai 200 ba, in zaka je dafa ka saya, kuma NNPC ita ce take ba su man, ita take ba su kayan, amma suke sayarwa, amma an ce ba ya ƙari ba.
A haka take ba su.
Ina faɗa maka to in ka zo na faɗa maka Central Bank da Commercial Banks ɗin nan, yanzu ka je ka ga alƙalman da suka fitar kawai a charges ɗin da suke yan Najeriya a wata 11 suna da riba ta kai ta biliyan 800.
Biliyan 800.
Kwarai da gaske, a charges ba kuɗin ba riba ba fa, a charges kawai da ake baka.
Kusan tiriliyan naira.
Ina faɗa maka na ukun su kuma sai ka je ministries da department da agencies. Ai yanzu solely ya kamata yanzu a ce ma an tsaye da budget na 2023, sai an yi wannan binciken. Ka gane, ya kamata a ce yanzu mun ji presidency ta kafa kwamiti na farko a Ministry of Finance, su wane ne suka yi wannan faɗin din suka turo da wannan? Kuma wannan yadda ka je abin da CISLAC ta faɗa, ai kawai korar wane ne dan a zo a ɗeba waɗannan kuɗin. Bari mu abin da ake cewa dukan ƙarshe su ma'aikata. Kuma wannan na faɗa maka da suka to da abin nan ɗin, kamar yadda ka ji kamar na faɗa, misali na faɗa maka duk ministries ɗin nan dan juma ne da ɗan mai tsakaninsu da senate, tsakaninsu da ƴan majalisa. Da aka danno waɗannan kuɗin, ka gane, sun zo maza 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 sun zauna da ƴan majalisu, to mun an tayo waɗancan abubuwa wanda babu su, ka gane ko, to da ba za ka ji wannan maganar ba. Amma bari in faɗa maka, san duk wannan Allah yana da rahama, Allah yana da jin kai, Allah yana son ƙasar nan. Shi sa ga waɗannan sun fito abin da aka faɗin fa kusan naira biliyan 500. Wannan fa a wuri uku ne. Na ɗaya akwai Ministry of Humanitarian Affairs, aka samu 209 billion, kaga 206.
Biliyan 206.
Sannan aka tafi ma'aikatar tushe, suka je suka saka 10 billion defense, tsaro.
Cushe. Wasu ma'aikata.
Sannan suka tafi ma'aikatar wuta, mai tsamfa, suka cuso biliyan 195. To ka ɗauki ma waɗannan uku, yanzu cushe ne kawai na biliyan 400 da wani abu. To ka tafi other ministries ɗin, har yanzu ba a gama ba. So in baka yi wasa ba a cusan nan kawai sun cuso.
Yanzu za a ciyo bashi, ƙarshen ta da cushe za a biya.
Shi ne nake daman cushe zaka biya, ana aikin ne? Ai ba aikin suke ba daman. Aiki ne da za a kin sa a ministries, ai ta jan aikin nan, ai ta jan kafa. Mu muna yin kwangila, ba za ka ga advert ba, ka gane, sai wurin November. Yaushe za a yi advert November? Yaushe za a yi pre-qualification?
Me haka yake nufi?
Yaushe za a yi abin da ake nufi?
An gama komai kenan.
Ai za a zo a rufe.
Honorable, a fusace kake dai baka samu kwangilan nan ba.
Ba zancen wani ni alhamdulillah.
To,
Ba abin da wallahi ni alhamdulillah. Ko ba gane ba, tunda Allah ya bari faɗa maka.
masha Allah. Allah ya kai mu da memba, ta wuce a shi.
Tunda ina faɗa maka ni ba abin da bari faɗa maka mare ba abin da zan yi wa Allah in ban da godiya.
Okay, ta wuce ai. Eh. Sai godiya. Eh.
Ni ban taɓa kwana da yunwa ba.
To alhamdulillah.
Ban taɓa kwana rashin sutura ba. Duk abin da ka sani ina faɗa maka sai November za su fara yi, because dukkan su ina faɗa maka suna da kamfanonuwan su.
Wai da zama magana da nake.
Ai ta jan abu sai December din, ka gane, za a yi ta wannan tura-turan kuɗin, a tura wancan account din, a tura wancan kuɗin. Shi za ga at the end of the day za a zo, ka gane, a putting pressure akan naira. Ka gane, mutum ɗaya director yanzu account general nawa ya ɗiba?
Ina magana shine ending point.
Biliyan 100 da wani abu.
A cikin satin da ma an ce ya mai da wasu kuɗi ba?
Sannan ina faɗa maka ya mai da waɗansu kuɗi. Sannan wanda ya gada shi ka san nawa ya ɗiba?
A shi kuma.
Shi biliyan 20 ya ɗiba. Yawa, to shi kuma ma'aikata da 'yan siyasa ko ba ne masu matafin iko, ka san mu abin da muke yi?
Duk nan da aka ce yau Muzammil ya saci biliyan 10, shi kuma in ya samu kami, ka san nawa yake so mu sata? Biliyan 100. Shi kuma wanda zai zo ya shi kuma biliyan 1000 yake so.
200.
To haka ake wa ƙasar. To ina faɗa maka wannan shawara misali, ai mun ba mun ba gwamnati
A wai akwai wani abu da nace, me yasa shugabannin Najeriya suka yi ta koyi da China akan rufe boda, amma ba su yi koyi akan hukuncin kisa da China take ba ga ɗan rashawa?
To misali, to ba wa yake satar, wa yake satar ƙasar, wa yake almundahana?
Akwai buƙata ba yawa na
Yanzu bari in baka example. Misali nake faɗa maka, yanzu in aka zo aka a ce a wannan kasafin kuɗin za a yi abin da ake cewa forensic audit, ina faɗa maka ba biliyan 424 muke zance ba, sai ka samu 1 trillion. Kuma ina faɗa maka yadda zaka tausaya Najeriya, the whole of the budget za a gudanar da shi akan bashi ne. Amma ka duba saboda ma'aikata, ina faɗa maka wanda nake ce maka suna cikin wannan mutum 2,000 din, gashi abin da za su saka. Misali nake faɗa maka. Sannan EFCC da ICPC, ina ba gwamnati shawara, duk da dai ta zo ƙarshe, ya kamata a ce su ma yanzu sun yi creating budget office, ka gane, ko da jointly ne da EFCC da abin nan, wanda duk kasafin kuɗin da za a zo wanda za a yi passing ɗinsa, sai sun mushi bincike kwakwaf, sai sun yi monitoring, sai sun yi evaluation. EFCC ina ba su wannan shawara, sai kuma sun bi ya ma ake implementing budget din, sannan kuma ana ayyukan, ka gane. Kullum bari faɗa maka, ya kamata a ƙara me kukan
Kana ƙara EFCC aiki kenan.
a aikin su ne, ai aikin su ne.
me ake yi? Ai shine economic and financial crime din.
Ai bai kamata a ce da EFCC, ICPC waɗannan abubuwan suna faruwa a ƙasar nan.
Ya kamata yanzu a ce dokar, ko ba gane ba, da za a zo nan gaba, ko kuma su raising wannan dokar yanzu su kai wa shugaban kasa, saboda shi Abdulrashid Bawa yana da kunnen shugaban kasa. To kamata yanzu nan da nan ya kirkiri wannan dokar, su haɗu jointly da ICPC su je su kai wa shugaban kasa. Ya kamata a ce ba wani kasafin kuɗi da za a ƙara fitarwa ko a passing sai an kawo EFCC sun yi vetting, sannan kuma yau su bibiya, sannan kuma ba wata kwangila da za a ƙara bayarwa a Najeriya, BPP su ƙara saka wa tambari sun yi vetting, aje a ba da ita affect su ma, ka gane, sai EFCC, ka gane, da ICPC sun yi vetting.
Sai an kawo EFCC. Sun gani. Su bibiya kuma.
To ina faɗa maka wallahi in aka yi wannan za a rage cin hanci da rashawa ba ƙarami ba.
To Allah ya sa EFCC tana jin mu.
Ko gane, ko suna ci ko ba sa ji, wani zai ba su labari.
Comrade Bello Basi.
Wannan kuma shawara ce ina faɗa maka wadda za ta cici ƙasar nan, ina faɗa maka, because ina faɗa maka magana ake in billions and billions and billions of naira kullum, abin da ake da shekara kenan.
Insha Allah.
Saboda haka ka faɗa min yau misali, yanzu duk asibitocin nan na gwamnati ba inda zaka je a baka ƙwayar magani. Yanzu ka ɗauki 500 billion ɗin nan, zancen kake $1 billion, $1 billion yau a ce za a so magani $1 billion.
Subhanallah. $1 million. 1 billion.
Eh, wannan faɗin din kawai da suka yawa yanzu, ba a duniyar gobe ba, ba a duniyar jibi ba, a duniyar yau, in ka so magani da kayan aikin asibiti na $1 billion ka rubuta ta asibitocin nan guda 36 na gwamnati tarayya, a ce za a dinga ba da maganin kyauta, a ce an so maganin sayan gaskiya biyan gaskiya, sai an yi shekara 10 ɗan Najeriya bai cire kuɗi ya sai magani ba.
1 billion dollar. Dala biliyan 1. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya kyauta. Kamar Bello Basi Fage, na san abubuwan da yawa, amma a gurguje mu kalli wannan batu. Ministan wutar lantarki, Injiniya Abubakar Aliyu, ya ce yanzu Najeriya fa a daidai lokacin da gwamnatin take ƙoƙarin karkarewa tana da megawatt na wutar lantarki 18,000. A hasashen da kuke ko inda Najeriya ta samu megawatt 18,000 ta yi sallama da matsalar wutar lantarki. Ban sani ba ko lissafi na zai iya kaiwa haka. Ya ka kalli wannan kalamai na minista?
Kwarai da gaske zan iya gazgata maganarsa, duba da a zahiri talaka zai iya tabawa ya ce ya ji a jikinsa. Ban sani ba ko ɓangaren mu ne kawai, amma dai gaskiya kamar an samu sauyi wajen tsayuwar wutar lantarki in ka kwatanta da baya. Kuma ɗaya ɗayan abu da zaka iya ban gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da shi a cikin shekara 7, duk da kasancewar nasa wani rabul zai nuna yatsa. Haka ne, akwai tsada, an ƙara kilowatt, an yi kaza, duk an yi, amma ba za ka kwatanta da wutar da ake samu a ƙasar nan da lokacin gwamnatin baya ba, da bambanci. Inda akwai inda za ta ci credit a wannan ɓangaren ne, musamman na gaya ma a 'yan kwanakin nan, wata 2 da ya wuce baya zuwa yanzu, duk ɗan Najeriya, ko kuma in ce ni dai a iya abin da na sani, ban sani ba ko ba ko ina ba ne a ƙasar, gaskiya akwai tartibin sauyi ta ɓangaren wutar lantarki wanda kuma muna fatan abin ya ɗora ya ci gaba. Amma maganar megawatt 18,000, 18,000 megawatt, ka gane ko, ni ina ganin a yanzu Najeriya ba wai generating ba ne matsala, samar da wuta.
18,000 megawatt.
Ka gane ko, bayan samarwa a duba abin da ya shafi su TCN, shin bayan ita Gencos ta iya generating wannan 18,000 megawatt din, su TCN suna iya karɓa? Tunda ai akwai daga da ake samu a baya cewa za ta iya generating, amma kuma a generating ɗinta ta tashi a banza, TCN ba sa iya karɓa.
Ba iya rabawa.
Ita kuma TECN abin da ta karɓa ana zargin su disco din ba sa iya karɓa. To a wannan gabar dole ita NERC, wato Nigeria Electricity Regulatory Bodies, ka gane ko, dole in dai da gaske ake, kuma ba su ake a asarar kuɗin 'yan Najeriya wajen generating wannan 18,000 megawatt din ba, sai an sawa wannan hukumar ido.
Hukumar take kula da raba hasken wutar lantarki.
Tunda da alamun Muzammil, ni ina ganin kamar NERC ba ta aikin ta. Inda NERC tana aikin ta, bai kamata a ce ana samun daga tsakanin TCN da Gencos ba, bai kamata a ce ana samun daga tsakanin Disco da TCN ba. Ka gane ku, kamata ya a ce idan Gencos za ta iya generating 18,000 megawatt, a ce TCN za ta iya karɓi wannan 18,000 megawatt ɗin gaba ki ɗaya, haka su Disco za su iya karɓa.
To ai akwai wata matsala da aka taɓa fitar da ita cewa ko da an samar da megawatt ɗin 18,000 ɗin, kayan aikin da ake da su a ƙasa da wayoyi da falafalai ba za su karɓi wannan wutan ba.
Ina tabbatar maka Muzammil. Muzammil, a agri ina zuwa.
Duk na Najeriya haka aka ce.
To kaga dace su min disco ba za su iya ba kenan. Ka gane ko, honorably in ba za su iya ba, sai gwamnati ta amshe wannan lasisin Da aka ba su ya dawo ƙarƙashin gwamnati. Ai daman agreement din da ake da su cewa za su iya duk wannan kayayyakin nasu ne, su za su kula da shi. Ka gane ko? Kulawar wannan abin yana ƙarƙashin ikon su. To kaga idan ba za su iya ba, ka gane ko, to honorably sai gwamnati ta ƙwace. Shi wannan matsala ta wutar lantarki, Muzammil, gwamnati tana da bulalar da za ta iya tsalawa akan a dakatar da duk wata badakala da kisisina da kutungila akan matsala da ta shafi wutar lantarki, domin wutar lantarki a yanzu ba ta cikin matsalar duniya. Akwai sources na samun wutar lantarki bila Ka gane ko?
Ƙasar da ake yaƙi ma wuta ta tsaya.
Wuta ta tsaya. To ba dalilin da zai sa wai a ce Najeriya, in dai ba cin hanci da rashawa ba, wai ba za mu iya samun wuta 24 hours ba. Ba ƙasar da take fama da matsalar wutar lantarki.
247, awa 24.
Ka gane? 24/7 ba. Ka gane ko? To saboda haka ni ina ganin in dai da gaske ake, wutar lantarki za ta tsaya, amma zai wahala wannan tsarin ya ci gaba da tafiya, saboda Muzammil, akwai waɗanda suke amfani da rashin wutar lantarki domin su azurta kansu. Saboda ban ga dalilin da a tsarin raba wutar lantarki, Muzammil, za a ce wai akwai blue line, akwai blue line da za a zo ana yi, ka gane ko?
Ta wace hanya an? Sha nake an daina yin sa.
Ana yi. Saboda haka in dai wutar lantarki ta tsaya, ai kaga an daina blue line kenan. Su masu samun kuɗi a blue line, ka gane ko, wanda ana zargin cewa suna da alaka da disco din na Muzammil, ta yaya za a yi su yadda wannan abin ya gyaru? To saboda haka ni a iya fahimta ta, NERC ta dakatar da matsalar da ta shafi blue line, ya zamana cewa tsarin shan wutar lantarki iri ɗaya ne na bai ɗaya. Ka gane ko?
Allah ya kyauta.
33 kV line ya aiki a masana'antu, 11 kV line kowane ne kai a cikin unguwa kai amfani da 11 kV line.
Allah ya kyauta.
Amma ba dalilin da zai sa a ce a shigo da 33 kV line cikin unguwa, wani mutum ya sa transformer tashi ta kansa, yana transmitting ɗinsa, ya sa mitarsa, yana karɓar kuɗi. Wace irin ƙasa ce wannan? Wannan aikin NERC ne, ya kamata ta duba wannan abu.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Honorable ministan wuta ne ya ce, injiniya Abubakar Aliyu, cewa Najeriya tana da wutar lantarki megawatt 18,000.
To ina gani tuntuɓa harshe.
To.
In ka manta shi wannan minista a cewa suka yi a wata 6 za su samu wa da ƙasar nan 10,000 megawatts. Har yanzu baki ɗayan ka ɗauko power plants mu, generation ɗin mu is 7,000 megawatts.
7,000.
7,000. Kuma ina faɗa maka tuntuɓa harci, ina faɗa maka gaskiya ne.
Honorable, shi wancan ministan wuta ne fa.
Sannan ka gane maganar abin da muke iya haɓako da ita, ka gane, shine transmission and distribution ɗin. Har yanzu a generation ɗin kuma wannan capacity ne na power plants mu za su iya generating 7,000 megawatts. Sannan generation ɗin in reality abin da suke iya generating bai 5,000 megawatts ba har yanzu. Sannan kuma distribution ɗin mu har gobe da nake maka zance baya wuce 4,000 megawatts.
To ai gashi an samu ci gaba yanzu ya kai 18,000.
Ai bari in faɗa maka. A'a, ina faɗa maka tuntuɓa harshe, ina faɗa maka kowace power plant ka san capacity ɗinta a Najeriya, ka san Jaba, ka san Shiroro, ko ba gane ba, ka san Abin, ka san duk ina faɗa maka.
Duk wannan an faɗi capacity ɗin nasu, honorable.
Ai yanzu ne na fike faɗa maka ƙarshen shekarar nan ko kuma first quarter, ka gane, na 2023 shine za a gama Zungeru. Zungeru ita ce za ta ƙara wa grid 700 megawatts. To yanzu ma rigimar da ake da 'yan majalisa da kuma ita Ministry of Power shine ana so a concession ɗinsa, ka gane?
Kasiyar wai?
Yau ana so a ba wanda zai karɓe shi, a ce an ba shi shekara 30 jinginarwa.
Zingerin?
Eh, Zungeru din, ka gane, yanzu abin da suke nema kenan shine kaga sanda sun ce ku dakata. Bari in faɗa maka wani abu, a distribution din ba mu taɓa kaiwa mun wuce 4000 megawatts ba a distribution.
A rabawar.
Eh, a rabawar. Sannan kuma kamar yadda kamar da yake faɗa ya manta ne, ai discos an fara karɓar sa, an karɓi guda biyar ai saboda sun gaza, ka gane? Saboda haka in ka kuma kwanan nan yanzu za ka ga akwai transformers wanda TCN ta order. Abin da yasa ka ga ka samu improvement, MD din yana da ƙoƙari.
Uke na disco din na TCN ne
A'a, na TCN. Yau ai transmission yana da ƙoƙari, ka gane?
Wato yana ƙoƙarin ya ga ta an bayar ɗin.
Yana ƙoƙari, yawwa, ai a'a, yana ƙoƙari, ina faɗa maka ne ga an samu transmission din.
dan gaskiya an samu canji.
Yanzu ga akwai transformers, ka gane, irin manya-manyan nan wanda muke ce musu MVA transformers, suna nan sun zo bakin ruwa.
Okay.
Eh, ana ta clearing din su, ka gane?
Za su shigo.
Yawa, su ne ake waɗannan su.
Najeriya ne ko Arewa?
A'a, za a to da su Najeriya, ai substations ne.
To.
Sannan kuma ka san akwai agreement wanda ita ma Siemens suna nan a TCN din, ana ta ƙoƙarin yadda dai za a yi a improving din transmission din misali, ka gane, na wutar. Sannan abin da yake gani na improvement na shi abin da kani na yake faɗa kuma shine har yanzu ruwa bai gama janyewa ba.
Ruwan damuna.
Wurin damuna. Saboda haka yau wannan an samu flood, so
Na dam dam.
To amma ai wutar da ake samu a yanzu tafi wacce ake samu ma a cikin damunar.
har yanzu wannan turbines din, ai flood din da aka samu ne, wannan flood din shi yasa har yanzu
Wannan wai wutar da ake samu ta ruwan damuna ce?
shine ake a yanzu turbines shine, that is the reason ai ka bari a shiga rani tukunna. Har yanzu turbines din suna juyawa.
Ba za a yi hukunci ba sai an shiga rani.
Yawa, har yanzu 24 hours wannan turbines ɗin nan suna ta juya. Saboda haka ba yadda kuma za a yi da wutar, dole kai a sakan maka ita, ka gane, ka amfani ta.
Saboda ƙarfin ruwa da aka samu.
Amma wani rabin a shekarun baya.
Amma yanzu in ka duba, bari faɗa maka, excuse me, yanzu a shekarar nan da muke ciki so takwas grid din yana collapsing.
Yana sauka. A wannan ba matsala aka samu ba.
So takwas ina faɗa maka. A'a, ina faɗa maka, ina
Amma ni gani nake matsalar a ce a samu a sau takwas a baya duk ba a samu irin wannan ba, akwai abin tambaya a cikin wannan.
so takwas. A'a, so takwas ina faɗa maka.
Kaga eh haka ne, me yasa?
Waɗannan, ka gane, akwai abin da yake cewa obsolete equipment, tsufa ne da waɗannan kayan da sauran. Shine na faɗa maka yanzu in ka ga transformers da ba zancenta, ba ma zancenta da Allah.
Shi megawatt 18,000 ɗin ma wayannan kayan ba su iya ɗaukar sa ba.
Ina faɗa maka tuntuɓa harce shi minista, ina faɗa maka, ka gane, maybe yana so ya ce megawatt 1,800 misali, na faɗa maka ba 18,000 ba.
Allah ya kyauta. Ba dubu ko 8,000?
Ina faɗa maka ai ba mu da capacity din, babu shi. Ina faɗa maka generation capacity din mu is 7,000 megawatts, ka gane?
Allah ya kyauta.
Yanzu ne na faɗa maka za mu ƙara. Misali da Allah ya sa Buhari ya kafa tarihi ya gama Mambila wanda aka ce za a shekara 5, da Ga shigo wasa da abin da yanzu ya commission ɗinta shi ma 3000 megawatts. In ka hada da wancan 7000 da muke Mun tafi 10.
Goma.
In ka haɗo da Zungeru megawatts 700, ka gane, a ce yanzu muna da megawatts gudan 11,000. Lokacin Buhari da kuma wannan ministan da Allah ya sa da lokaci, gatan da ya kamata su yi mana shine ba sai an kai wutar da ake generating Osogbo ba. Ka san duk wutar da ake generating a Najeriya sai ta dai Osogbo.
Me za ta yi a can?
Wannan rumbun ajiya kenan, daga nan ne ake raba ta. To kaga ya kamata a ce an raba mu yanzu.
Kuma tana rabuwa daidai?
A'a, ina ya take rabuwa daidai. Sannan yanzu wannan rumbun ajiya ya kamata a ce arewacin ƙasa an mata nata, misali kenan. Ina baka example ne. Yanzu kamar megawatts ɗin 700 Jebba, ka gane? Shi sa ake cewa grid ɗin ya collapsing ai. In grid ya collapsing ai baki ɗaya ƙasar ce take shiga.
Allah ya kyauta mana, mun cinye lokacin mu.
Amma in kana da different grids, misali kana da arewacin ƙasar nan, kana da kusancin ƙasar nan, kana da yammacin ƙasar nan, ai za a samu
To Allah ya kyauta. Mai sauro, ba mu da yadda za a yi, tilas mu dakatar da shirin a daidai wannan lokaci. Honorable, muna godiya.
Bari in faɗa maka. Comrade, cikin yarda Allah duk yadda zamu yi samu mishi aiki.
A aurar da shi.
A'a, gidan wutan nan zamu samu mishi aiki.
Gaskiya ina zuwa. To ai ni ba injiniyan wuta
A ya
A injini a'a, ai ba gane
bane. In je in yi aiki.
A honorable.
Bari faɗa mishi wani abu. Ai ba magana engineering ake ba. Yanzu in ka je TCN, ai akwai building department, ya na architecture.
To honorable, ka samu masa.
A'a, ai shi da yake dan majalisa.
Yana amma fa yana aiki
Ina zuwa.
Kuma
Ina zuwa.
Au kana au To Allah ya kyauta.
Kuma bai wani offer.
A Allah ya kyauta, babu da lokaci.
Zaka ji na ƙauna rabul ya matsa da yawa. Ya matsa da yawa.
Mai sauraro, babu da yadda za mu yi, tilas mu dakatar da shirin a nan. Honorable, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Amin da Rasulullahi.
Kwamar, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Amin Haji Muzammil.
A honorable ya kawo mana zogale, kuma ni ban kai shekarun sa ba, ce ni nama zai kawo mun.
Gaskiya ni ma dai nama zan ci.
To Allah ya kyauta. A madadin waɗanda suka kawo mana ziyara, akwai Isa Ibrahim, sai kuma Nasiru Mubi Ƙofar Nasarawa, a madadin Barista Umar Usman Dan Baito da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, Abba Haruna Idris Saran da ku Musamman Ibrahim ya kasa nake cewa assalamu alaikum.